أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma gashi Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mai suna Matnul Ishmawi, wallafawan Abdulbari al-Ishmawi ar-Rufa'i, tagammadahu Allahu bi rahmati. A yau insha Allahu za mu tashi ne, wata wannan shine nake gani zama na 14 kenan daga cikin wannan littafi. Za mu tashi a inda malamin yake bayani, inda yake cewa babu mandubatis sala, babi da zai mana bayani akan cikin bayanin salloli da ake so. Wato mandubatis sala shine suka ce ai ma yundabu wa yutlabu wuqu'uhu qabla salati wa ba'daha. Haka suka ce. Suka ce su ne sallolin da ake bukatan aukuwansu kafin sallah da kuma bayan sallah. To yanzu da yawa daga cikin mutane, ba za mu ce Allah ya jarrabe su ba, shedan ya jarrabe su. Idan liman ya sallame daga sallah, tasbihi na ibada da aka ci ake so a yi ma ba sa yi. Daga zaran an ce assalamu alaikum kawai shikenan, wannan ya ɗauki takalminsa kamar ana koransa a masallacin ya fita da gudu, wancan ma haka, wannan ma haka. Tasbihin nan da ake yi, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram, zuwa ƙarshe, ba a yi. Ballantana ma a ce a tsaya a yi salloli na nafila, wanda waɗannan salloli na nafila daga cikin malamai sun yi bayani, suka ce sallan nafila da ake yi kafin sallan farilla, suka ce mutum yana shirya wato ma'ana zuciyarsa ce ko kuma kansa ne domin gana wanda zai yi da Ubangijinsa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal musalli yunaji rabbahu, shi mai yin sallah yana ganawa ne da mahaliccinsa. Shine hikima da ake so mutum kafin a tsaye da sallan farilla a yi sallan nafila. Hakanan kuma sallan nafila da ake yi bayan an yi da sallan farilla, hikimansa shine idan akwai wani gibi da aka samu a cikin sallan farillan, wannan sallan nafila da aka yi a bayan sallan farilla ya cike wa mai sallah gibin da ya samu a cikin sallarsa ta farilla. Tunda gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki zai ce ku duba ga bawana, shin akwai ayyuka na salloli na nafilfili da yayi, ku cika masa farillansa da su. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan kuma akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya sallaci sallar raka'a 12 tsakanin yini da kwana, sallar nafila, Allah maɗaukakin sarki zai gina masa gidan aljanna da waɗannan sallolin. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Zaka taras mutum a tsawon shekara baya yin sallar nafila, bai damu da sallar nafila ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ya ce babu mandubatis sala, babi da zai mana bayani akan salloli da ake so. Wa yustahabbu, ana so, lil mukallafi, ga baligi musulmi mai hankali, an ya tanaffala, ya yi sallan nafila, qabla zuhuri, kafin a yi sallan azahar, wa ba'daha, da kuma bayan an yi da sallan azahar. Kafin sallan azahar ana so ka yi sallar raka'a biyu nafila.
Bayan sallar azahar ma ana so ka yi sallar nafila raka'a biyu. Yanzu ku duba, Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisin kudusi ya ce, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin hadisin kudusi, ya ce bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ga salloli na nafila sai in so shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To ana so kafin a yi sallar azahar mutum ya yi sallah raka'a biyu nafila. Bayan an yi da sallar azahar ya yi sallar nafila raka'a biyu. Wa qabla al-asri, haka nan kuma kafin a yi sallar la'asar nan ma ana so mutum ya yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan sallar la'asar kuma ba a yin nafila. Wa ba'da al-maghribi, haka nan kuma bayan an yi da sallar magariba ana so baligi mai hankali musulmi ya yi sallar nafila raka'a biyu, shi ma ba na farilla ba. Wa yustahabbu, ana so, mustahabbi ne ma'ana, az-ziyadatu, yin ƙari fi nafali, a cikin sallar nafila da mutum zai yi ba'da al-maghribi, bayan an yi da sallar magariba. Ma'ana ana so kai sallar raka'a biyu, huɗu, shida, abin da ya sawwaka. Wa hadha kulluhu, waɗannan salloli duka da muka zayyano su, laisa bi wajibin, ba dole ba ne. Wa inna ma huwa ala tariqil istihbabi, dukkan mustahabbai ne, babu ba wajibi ba ne. Inda a ce za ka gama tsawon rayuwarka baka taɓa yin sallar nafila ba, kai ba mai laifi ba ne. Sai dai ka sani mai yin sallar nafila ya fi ka daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki, saboda akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi sahihi a cikin Sahih Bukhari. Wani mutumin ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, ka faɗa min menene aka wajabta min na daga cikin salloli na farilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya lissafa masa salloli na farillan nan kakab daga azahar har zuwa sallar asubahi. A ƙarshe dai sai wannan sahabin ya dunkule hannunsa haka, sai ya tambayi manzon Allah. Duk lokacin da aka faɗa masa wani farilla daga cikin farillai, sai wannan sahabi ya ce, hal alayya ghairuha, shin akwai wata sallah ta nafila a kaina bayan wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, illa an tatawwa, sai dai in ka ga dama. Da manzon Allah ya gama masa bayani, sai ya dunkule hannunsa, sai ya ce, yayi ma'ana yana nuna cewa yayi alkawari wa manzon Allah ba zai ƙara ba akan abubuwa da manzon Allah ya faɗa masa, sannan kuma ba zai rage ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kun ga wannan ya cika hannunsa da alkhairi. A wata riwaya, kun ga wannan ya tsira idan ya cika alkawarin da ya ɗauka. To shine malam ya ce, wa haza kulluhu laysa biwajibin, waɗannan sallolin duka ba wajibi ba ne. Wa inna ma huwa ala tariqil istihbabi, duka mustahabbai ne. Wa kazalika, haka nan, yustahabbu ad-duha, ana son ayi sallan hantsi, sallan walaha da ake cewa. Ba wani batun magana cewa sallan tsofaffi, sallah ne na masu neman kusanci zuwa ga mahaliccinsu. Akwai wani hadisi da manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa, salatul awwabina hina tarmidul fisalu, sallan masu komawa zuwa ga mahaliccinsu shine lokacin da ɗan taguwa take tashi daga rana ta nemi inuwa saboda zafin rana, ma'ana ƙarfe 9:30 ko ƙarfe 9 lokacinsa yake farawa har zuwa ƙarfe 12 lokacinta ne. Raka'a biyu, huɗu, shida, takwas. Kai akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka fara yin sallan walaha ba za su daina ba har sai 12 rana. Wa tarawihu, da kuma sallan tarawih. Sallan tarawih a dukkanin darare na shekara ana yin su, amma fa mu sani an fi ƙarfafawa a cikin watan Ramadana. Wa tahiyatul masjid, da kuma gaisuwa na masallaci ga wanda yake son zama a cikin masallacin. Yanzu misali in na shiga cikin masallaci ina son in zauna in karantar ko in zauna ko in kwanta ko in yi wani abu makamancin haka, to sai in yi sallah raka'a biyu in sallame shi kenan, na baiwa masallaci hakkinsa, sai in ci gaba da zamana. Wa shafa'u, haka nan kuma ana son a yi sallar shafa'i. Shafa'i shi kuma ita kuma lokacinta yana shiga ne daga zaran an yi dadda sallar isha'i.
Daga zaran an ce assalamu alaikum daga sallar isha'i, lokacinta ya shigo. Shine malam ya ce wa aqalluhu, karancinta raka'atani, raka'a biyu ne. Amma ka iya karawa daga raka'a biyu nan zuwa raka'a shida, takwas, 10, 12 har 20. Amma mafi karancinta raka'a biyu ne. Wal watru, haka nan kuma ana son mutum ya yi sallan witiri, shi ma lokacinta yana shiga ne daga zaran an yi da sallan isha'i. Ita kuma raka'atun wahida, raka'atun, raka'a ɗaya ne ba da hu, bayan an idar da sallan shafa'i din. Bayan ka ce assalamu alaikum, bayan ka sallame daga sallan shafa'i, sai kuma witiri raka'a ɗaya, witiri kenan ƙarshen sallah. Wa huwa sunnatun muwakkada, ita witirin sunna ce wacce take mai ƙarfi. Wal qira'atu fi shafa'i, kaifiyan karatu a cikin shafa'i, wal witri, da kuma sallan witiri, jaharan, a bayyane ake yi kaman sauran wato salloli na dare da ake yi. Kun ga sallan dare, duk sallar da za ka yi cikin dare ana so ka bayyanar da karatun. Duk sallan dare ana so ka bayyanar da karatun. Haka kuma sallan yini, sallan rana, an fi so ka ɓoye karatun. Amma idan ka bayyana ma fala ba'sa, babu laifi ma'ana. Wa yaqra'u, zai karanta, fi shafa'i, a cikin shafa'i raka'a na farko, fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko, bi ummil qur'ani, zai karanta uwar alqur'ani. Aka ce maka ummul qur'an, ana nufin Fatiha. Bayan mutum ya karanta Fatiha daga farko har zuwa ƙarshe, wa sabbihisma rabbikal a'la, sai ya karanta sabbihisma rabbikal a'la in tayassara, in zai iya kenan fa. Sabbihisma rabbikal a'la har zuwa ƙarshen sura, zuwa suhufi Ibrahima wa Musa. Wa fi saniyati, a cikin raka'a ta biyu kuma zai karanta bi ummil qur'an, zai karanta Fatiha wa kul ya ayyuhal kafiruna. Zai karanta a raka'a ta biyu, zai karanta kuma bayan Fatiha zai karanta kul ya ayyuhal kafiruna. Sai ya zauna ya yi tahiya ya sallame, sai ya kudirci niyya a zuciyarsa, ma'ana zai yi sallan wuturi, sai ya tashi ya kabbara. Wa fil wutri, a cikin sallan wuturi kuma, bi ummil qur'an, zai karanta Fatiha, wa kul huwallahu ahad, zai karanta kul huwa, wal mu'awwizataini, da kuma kul a'uzai guda biyu. Zai karanta kul a'udhu bi falaki da kul a'udhu bi rabbin nas, ne kul a'uzai guda biyu. Wa raka'atayil fajri, haka nan kuma raka'atal fajri ita ma sunna ce mai ƙarfi, minar raga'ibi, tana ɗaya daga cikin salloli da shari'a ta kwadaitar. Don akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa raka'atan alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kun ga sallah raka'o'i biyu da ake yi bayan alfijir ya keto ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Akwai hadisi daga cikin Bukhari da Muslim wanda Nana Aisha take cewa ban taɓa gani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin salloli wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata daga cikin salloli na nafila wanda manzon Allah baya barin su kwata-kwata sama da rakatan alfijir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin rakatan alfijir. Wakila wasu daga cikin malamai suka ce minas sunani, rakatan alfijir suna daga cikin wato sunnoni masu ƙarfi. Wa yaqra'u fihima, zai karanta a cikin raka'o'in nan guda biyu bi ummil qur'an, zai karanta Fatiha ne fakat kawai. Wannan malamin ya ɗauki, ya dogara da hadisin Nana Aisha ne. Nana Aisha take cewa manzon sallallahu alaihi wasallama idan zai yi rakatal fijir, kai ka ce ma shin ma ya karanta Fatiha ma kuwa? To akwai hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito cewa manzon sallallahu alaihi wasallama yana karanta kul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko bayan Fatiha, raka'a ta biyu kuma yana karanta kul huwallahu ahad. Nana Aisha ta ba da fatawa ne akan abin da yake aukuwa ko abin da ya auku a gabanta. Sannan kuma daman rakatan alfijir yana da kaifiya guda uku. Yanzu mun faɗi kaifiya guda biyu. Na farko ana karanta Fatiha kaɗai. Na biyu ana karanta kul ya ayyuhal kafiruna, bayan Fatiha ana karanta kul ya ayyuhal kafiruna, sannan kuma sai kul huwa, sai a zanna a sallame. Na uku ana karanta a raka'a ta farko na rakatan alfijiri bayan Fatiha ana karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Raka'a ta farko kenan. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara. A raka'a ta biyu kuma bayan an yi Fatiha Sai a karanta kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqul ashhadu bi anna muslimun. Raka'a ta biyu kenan. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Wanda suke fama da matsaloli na yau, Ubangiji Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka biya wa kowa bukatunsa. Yan kasuwa mu, muna roƙonka, ya Allah, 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 ka wasa a musu a cikin kasuwancinsu. Ma'aikatanmu, ya Allah, ka sanya albarka a cikin aikinsu. Mata masu ciki, ya Allah, ka sauke su lafiya. Wanda ko suka haifu, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka shiryar da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu zuwa ga tafarkinka wanda yake miƙaƙƙiya. Ya Allah, muna roƙonka ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Ya Allah, muna bukatan shugabanni nagari a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya Allah, kawo mana shugabanni masu jin tausayinmu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ɗauka musulunci da musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.